Warhaka da kuma saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na Zube Ban Ƙwarya, inda shiri na musamman a yau da za mu gabatar da shi tare da babban general manager na bankin NIRSAL ƙarƙashin CBN, wato NIRSAL Microfinance Bank na ƙasa baki ɗaya, Dr. Garzali Muhammad Yakasai, da ya fito daga nan asalin jihar Kano. Kuma shi ne zai kalli dalilan samar da wancan banki da shirye-shirye suke ƙasa musamman a wannan banki, da abin da shafi da a ci gajiya na shirye-shirye, duba da yadda a kwanakin nan jama'a da dama musamman da ke arewacin wannan ƙasa suka san da samu wannan banki da kuma shirye-shiryen da suke ƙasa, da abin da shafi nasarori da aka samu tun daga kafa wannan banki da kuma ƙarƙashin shugabancin shi Dr. Gazali, da abin da shafi ƙalubale da batun nasa cikin ƙarƙashin ƙalubalen mai yiwuwa batun biyan bashi zai shigo ciki, duba da yadda al'umma suke ganin kamar da abin da shafi NIRSAL abu ne na kyauta, ba maganar biya ake ban an karɓa. Kusa mun namu kallakin da tare da shi Dr. Gazali din, kuma a tare da ni akwai abokin aiki, wato Diesel kenan Gali, wanda da shi za mu kasance wajen gabatar da wannan shirin da za mu fara buɗe tare da shi Dr. Gazali. Farko za mu so mu ji waye Dr. Gazali Muhammad Yakasai, sai kuma tsallaka mata abin da shafi dalilan samar da wannan banki.
Assalamu alaikum. Kamar yadda faɗa, sunana Dr. Ghazali Muhammad, wanda haifaffen Yakasai ne, wato cikin garin Kano. Na yi karatu na primary da na gaba da primary da na jami'a duka a garin Kano. Wato na karanci tattalin arziki, economist a Bayero University Kano. Na yi digiri na biyu a Enugu, University of Nsukka. Na je na yi wani digirin a Sudan, Malaysia. Na yi diploma a University of Luxembourg, wato Europe da sauransu. Na ɗan yi koyarwa na wucin gadi a jami'a. Na yi aiki a Guaranty Trust Bank, na yi aiki a Central Bank, har ga zuwa yanzu ina a matsayin ƙwararren ma'aikaci a Nirsal Microfinance Bank, wanda na gama wa'adi na zan koma shi Central Bank, babban bankin ƙasa kenan.
Babban banki. Na'am.
So alhamdulillah, ina farin ciki da wannan gayyata da kuka yi don wayar da mutane game da abubuwan da shi bankin yake gudanarwa.
Dalilin samuwar shi wannan banki na NIRSAL Bank, mutane za su san ɗan koda takaitaccen tarihi dangane da samuwar wannan banki na NIRSAL Bank.
Shi NIRSAL Bank, NIRSAL Microfinance Bank, banki ne wanda aka fashi a shekara ta 2019, wato watan Afrilu, wanda babban bankin ƙasa ya ga akwai buƙatar mai da hankali wajen ɓangare guda biyu, ma'ana ɓangaren noma da ɓangaren kasuwanci.
Na'am. Mm.
Kuma an kafa shi ne don a tabbatar kowa da kowa na ƙasa yana damawa, ana dama da shi wajen tafiyar da harkar tattalin arzikin ƙasa, wato financial system.
Masha. Mm.
Wanda shi bankin yana da support ne daga ɓangaren Bankers Committee, wato kwamiti ne na bankuna, na bankuna na gama gari da kuma Nigerian Postal Service, su ma suna da hannu da ruwa a ciki.
Na bankuna. Mm. A cikinsa, na'am.
Sannan baya ga su akwai shi NIRSAL PLC, wanda shi ne kamar shi ma wani ɓangare ne wanda Central Bank ta kafa don rage risk na harkar noma.
Mm. Ma'ana hatsarorin harkar noma, na'am.
So hatsarin harkar noma. Wayannan entity guda uku, wance wannan kamar guda uku su ne suka haɗu suka kafa wannan NIRSAL Microfinance Bank.
Abubuwa guda uku suka yi kafa bankin. Masha Allah.
Shi wannan bankin yana da tsare-tsare, yana da branches ko in ce
Ɓangarori, na rassa.
ɓangarori a jiha-jiha. A yanzu muna da rassa ya kai guda 115 a ƙasar nan.
Mm. Masha Allah.
So kuma abin da muke yi, muna ƙoƙarin taimakawa wajen gudanar da shirye-shiryen gwamnatin tarayya don cimma su masu buƙatar irin wannan tallafi.
Mai saurare zai so ya san irin shirye-shiryen da shi kansa wannan bankin yake kan ƙudirin aiwatarwa ga al'umma.
Muna da shirye-shirye daban-daban. Na farko wanda mutane suka fi sani guda biyu ne, amma baya guda biyun akwai ragowar shirye-shirye da bankin yake gudanarwa.
Na'am.
Na farko akwai wanda mutane za ka ji suna maganar AGSMEIS, Agribusiness Investment Equity Scheme, wanda shi an kafa shi ne tun kafin, an fara shi ne tun kafin kafar shi NIRSAL din. Kafin kafar NIRSAL din, shi wannan program din ko wannan shi tsarin na ba da bashi ga manoma, ga 'yan kasuwa, shi babban bankin ƙasa shi ke gudanar da shi. Bayan da aka fa shi NIRSAL, shi babban bankin ya ga akwai buƙatar, tun shi wannan NIRSAL yana da rassa a ko'ina, so a yi amfani da wannan NIRSAL din wajen gudanar ko aiwatar da shirye-shiryen bankin. Shi AGSMEIS shiri ne wanda yake da hanyoyi, ko kuma ce wanda yake da process, wanda na farko shiri ne wanda zai baka dama ka ɗau bashi har zuwa miliyan 10, ka biya cikin shekara 7 ko ƙasa da haka. So kafin ka ɗau bashin akwai hanyoyin da ake bi wajen kaiwa ga wannan gacin na samun wannan bashin. Na farko akwai buƙatar za ka yi abin da bature ke cewa certification. Za ka je akwai training institute, wato santoci na horo na horar da shi mutane wajen iya kasuwanci na zamani da sauransu, wanda mun ba su license shaida cewa su yi mutane training.
na horar da
To sai ka je ka same su, ka zauna da su, ka yi training na akalla sati guda, ka fahimci yadda za ka gudanar da kasuwancin ka ba tare da ka samu wani tangarɗa ba.
Tangarɗa ba.
To baya ga wannan horo da suka yi ma, za su baka shaidar ka yi horon, wato certificate. Wannan certificate ɗin shi ne zai baka dama ka shiga wannan shi shiri na AGSMEIS. Baya ga wannan kuma akwai abin da muke ce mai business plan. Shi business plan wani kamar kundi ne kundi ne na tsarin kasuwanci, gudanar kasuwanci, wanda shi ne zai nuna yadda za ka gudanar da kasuwancin, kuma kasuwancin naka nawa ke buƙata, ya za ka ci riba a wannan kasuwancin.
kundi na gudanar da
To baya ga kai wannan business plan din, za ka haɗa su gaba ɗaya da business plan ɗin da wannan shaidar kasuwancin da shaidar yin training ɗin, ka sa shi a shafin yanar gizo-gizo na shi wannan banki. Sauransu duk abin da kake buƙata kai kiwon kaji.
Bukata.
Sannan akwai working capital za mu baka, wanda shi ne kashi 30. In an baka, an sai ma kayan kashi 70, za mu baka cash, kuɗi kenan na working capital, wanda shi ne zai baka dama ka biya irin su haya, ka sai su mai na generator da sauransu.
Generator da sauransu.
Sai tun kawo wannan ba abu ne wanda za mu sai ba, duk wannan za mu ban ma wannan 30%.
Haka ne.
So wannan yana ba mu dama wajen monitoring ko wajen bibiyar yanayin kasuwancinka. Muna samun cases na mutane sun karɓa kuɗi, a madadin su je su yi kasuwancin da ya kamata su yi, sai su je su yi diverting kuɗin, su canja
Akalar abin da
akalar dalilin da aka ba su wannan kuɗin zuwa wani abin da suke ganin shi ya fi musu. To shi sa muka ce to ba kuɗin za mu baka ba cash. In ka ce noman kifi za ka yi, mu sai ma kayan noman kifi mu baka.
Kayan.
So wannan kuma in ka je ka canza akalar wannan, tsakanin ka ne da hukumomin nasa. To haka shine tsarin da muke wajen gudanar da shi wannan shiri. Kuma kamar yadda na faɗa, shiri ne wanda za a baka bashi a caje ka wataƙila kashi 5 na abin da aka caje ka cikin 100 har zuwa kashi 9. Ba zai taɓa yin sama da kashi 9 ba. Ko kuma sannan kuma za a baka dama a baka bashi, ba za ka fara biya ba sai an baka lokaci, wataƙila shekara ɗaya, wata 5, ya danganta da irin kasuwanci ne da kai.
Ya danganta.
Sannan kuma har za a baka har wata 7 kana ta
gudanarwa kasuwanci.
gudanar Har sai kasuwancin naka ya zauna da kafar shi, zai iya biyan wannan bashi ba tare da ya samu tangarɗa ba.
Na'am.
A cikin
To dakta, mutane sukan kalli shi tsarin wannan ba da bashi da ake. Kowa ya san yau in aka ce za ka nemi bashi na banki abu ne wanda yake da matuƙar wahala. Abu ne wanda sai watakila kana da wata kadara wadda za ka nuna. To gashi kuma sai aga cewar naku bashin da ake bayarwa a wannan lokacin irin duk ba a buƙatar waɗancan abubuwa. Shin dakta, me kuka yi hange ko kuma me ya dalilin faruwar hakan ba tare da kun tabbatar da cewar wane yana da kuɗin da zai iya biyan wannan bashin da ya karɓa ba, ku ta kadara ake ɗaukan kuɗi ake badawa?
Ai ɗaya daga cikin dalilan kafa bankin don rage wa mutane Wahalhalun neman collateral, abin da bature ke cewa collateral, kamar jingina ko?
Na'am, jingina.
Jingina. So banki ne aka yi shi da ɗan ƙananan 'yan kasuwa. So ƙananan 'yan kasuwa da yawan su in ka tambaye su kawo collateral amma ka bashi, zai zama musu da wuya.
Da wahala.
Da wahala. So amma aka ce an sahale musu wannan collateral ɗin, zai ba mu dama wajen ba su ko kuma su samu su za tafi da su. Ba in aka ba mutum bashi ba tare da collateral ba yana nufin cewa kawai an bashi ne haka ba. Muna tantance mutum kamar yadda muke da abubuwa, hanyoyi na yanar gizo-gizo da sauransu.
Na'am.
Na muka amfani da BVN ɗinka za mu gane waye kai.
Na'am.
Kana da account a bankuna kaza, a bankuna kana da hulɗa da bankunan su ko kuma yaya yanayin hulɗa ka yake da bankuna.
Bankuna ko kuma
Zai ba mu dama mu gano cewa waye kai. Baya ga haka akwai abin da shi banki ke cewa visit verification visit. Za mu je mu gano ina gidanka yake, za mu san ko da an samu matsala a inda za mu zo mu neme ka.
Na'am.
Ba za mu takura maka kawo collateral ba, amma dai za mu san waye kai, a ina kake da zama, a ina kake hulɗa da banki da sauransu.
Za a
Duk irin wannan duk muna dubawa.
Dubawa. To,
Kamar yadda na faɗa, wannan fa ina magana akan shiri guda ɗaya. Dan ka tambaye ni shirye-shirye bankuna.
Shirye-shirye, exactly. Dakta, akwai kamar yadda ka yi magana aji-aji na kasuwancin da za ku ba wa wannan rance. Za mu san kamar daga cikin waɗanne irin kasuwanci ne wanda mutane za su iya neman wannan bashi da su?
Na farko akwai manoma.
Na'am.
Idan kai manomi ne, na ce manomi ba ina nufin wanda zai je gona ya durƙusa, ya haƙa, ya shuka,
Ya girbe, ya kwashe.
ya girbe da sauransu. Akwai wanda za ga su marketers ne, agricultural marketers.
Na'am. Su suna harkar kasuwancin.
Kasuwancin su siya da siyarwa na harkar. Akwai wanda kuma za ga su distributors ne, wato su masu su siya ne su rarraba su rarraba kayan, su ɗan samu ɗan kwamishi, dukkan suna ciki.
Su siya ne su haka ne. To.
Baya ga ɓangaren noma, sannan akwai ɓangaren 'yan kasuwa.
Na'am.
'Yan kasuwa irin kamar masu yin gidan fiye wata, gidan kaji, irin su roba recycling company wanda za su je su nemo roba, mataccen roba, su narka ta su mai da ita ta wani abu mai amfani da sauransu, dukkansu suna ciki.
Wani abu, na'am. To.
Ko masu kafinta da sauransu, har masu ƙosai duka ba su a baya.
Su ma duk suna ciki.
Duk suna ciki, mutum zai iya, in zai iya bin ƙa'idodin, ai duk za a bashi.
Ƙa'idoji.
So ba abu ne wanda ya ce akwai mutanen da ba za a ba ba, misali kamar wanda suke illegal business, wanda kasuwanci ne wanda
Kasuwanci ba wanda haramtaccen kasuwanci.
kasuwanci ne wanda ƙasa ba ta ba da dama a yi shi ba.
Damar a yi shi ba. Na'am. To, Dakta,
Kuma muna ba da dama ga ko sabon kasuwanci ne, wato exist new business ko kuma exist wanda dama suna ciki, suna cikin kasuwancin.
na'am. Wanda dama suna cikin kasuwancin. Na'am. Mutane kan yi raɗe-raɗin kan cewar idan kana da kamfani kuma ka nemi wannan bashin a matsayinka na kamfani, sannan kuma akwai bashi da ake bayarwa na COVID-19 wanda bai wuce 500,000 zuwa miliyan 1 haka zuwa miliyan 2. Akan yi maganar cewar duk wanda ya nemi wancan na COVID-19 ɗin aka bashi, an yi amfani da BVN ɗinsa. Kuma sannan aka zo aka duba kamfaninsa, shi ma aka ga cewar ya nemi na kamfani kuma ga BVN ɗin nan duk an gani ya karɓi wancan kuma zai karɓi wannan. Akan ce ɗaya zai iya hana ka samu ɗaya. Shin yaya abin yake da
Wannan kana magana akan na COVID-19 ko?
Na COVID-19.
Ok.
Cin dare tare da abokai da 'yan uwa na iya zama nishaɗi a yayin da ka gamsu da ɗanɗano mai armashi. Ka gane, kamar tuwon shinkafa da miyan gyaɗa. Masa haɗe da miyan taushe. Ko shinkafan jollof da ɗan tsiranka.
Daɗi.
Amma duk hakan na iya canjawa a rabin daƙiƙa idan abincin bai narke ba ko kana da ƙwarnafi, sai duk jin daɗin ya tsaya cak.
Ah, wai, ah, ah.
Shi yasa kana buƙatar Gaviscon Double Action, zai samar da sauƙi cikin minti 3 kuma ya jima har tsawon awa 4. Don sauƙi ninki biyu daga ƙwarnafi da rashin narkewan abinci, nemi Gaviscon Double Action. Idan ƙwarnafi da ciwon ciki ya ci gaba bayan kwanaki 3, a tuntuɓi likita.
Ai ba za ta yi ka ɗau SME ka ɗau household ba.
Dole sai dai mu duba mu ga wanda ka cancanta. Muka duba BVN ɗinka, za mu gani yanayin kasuwancinka da yadda mun tashi tantancewa don mu gane za mu saka ne a household ko mu saka SME. In mun duba, mun tantance ka, za mu baka wanda yake daidai da abin da zaka kasuwancin ka zai iya ɗauka. Shi kamar shi na COVID-19, shi ma wani tsari ne wanda shi ma yana ɗaya daga cikin shirye-shirye na wannan banki, wanda shi an ƙirƙire shi shekarar da ta gabata. Za a ba mutum ɗan kuɗin bashi don taimakawa 'yan kasuwancin shi, saboda kasuwancin shi watakila ya samu tangarɗa saboda raɗaɗin COVID-19.
Tangarɗa.
To za a iya bashi a matsayin ka na magidanci, za a iya baka 500,000, ka biya cikin shekara 3, kuma akwai za a sa halema ko kuma za a baka grace period na shekara 1 kafin ka fara biya, kafin ka fara biya, kamar hutun wucin gadi kafin ka fara biya, wanda zai baka dama kasuwancin ka tsaya da kafar shi kafin ka fara biya.
Shekara ɗaya. Ka fara Kafin ka fara biya.
Shi kuma idan kana da kamfani ne, shi ma za a iya baka 2,500,000. Shi ma wannan zai baka dama shi ma ka dan haɓaka kasuwancin ka, shi ma ka biya cikin shekara 3, kuma shi ma kana da wannan dan wannan din na shekara 1, hutun wucin gadi na shekara 1.
Shi ma To ashe mutane da suke tunanin shi wannan ƙaramin na COVID-19 ba bashi ne da za a biya ba, mutane suna ganin kamar ai kuɗin ya yi ƙarancin da za a iya a ce an dawo wa misali da Gwamnatin tarayya shi.
Gwamnatin tarayya. Ai a bashi ko naira 1 bashi ne. Mutane da yawa suna ta wannan yunkurin, suna ta ƙoƙarin kucece kucece akan wannan kuɗin kyauta ne ko bashi. To ina so ne amfani da wannan dama a sanarwa da duk wanda ya karɓa ya san bashi ya karɓa.
Bashi ya karɓa.
Bashi ne, kuma ana sa ran zaka biya a lokacin da aka ɗiba ma ƙa'idoji. In ka duba, in ka ɗau bashin, za ka kafin ka ɗauka za a tura ma offer letter, wanda wannan offer letter ta nuna cewa bashi ne kuma za ka biya lokaci kaza, kuma ga ɗan cajin da za a mana To kaga dai bashi bashi ne.
Da za a yi maka. Bashi bashi ne.
So masu tunanin kyauta ne, gaskiya ba kyauta ba ne ba. Muna iya mutane sani cewa muna da BVN ɗinsa a hannunmu. In ma ka gudu, BVN ɗinka yana hannunmu.
To wannan abin shi ne yake ta yawo a wasu hasukan kan ce ai in dai kana da BVN, sai dai in ba za ka yi harkar banki ba gaba ɗaya. Ko da ba ka sa a asusunka na Nasal ba, idan kana da kuɗi a wani bankin, Nasal za ta iya zuwa ta cire kuɗin
ta biya ma bashi ba, ta biya ma bashi. Shi mutane za su sha mamaki in kana zaune ka ga an kwashe ba kuɗi, an biya ma bashi.
An kwashe ba kuɗi.
An biya ma bashi, ka shirya ba ka shirya ba. To gara in ka karɓi kuɗin, ka san ka yi amfani da kuɗin wajen haɓaka kasuwancinka. Ba ka karɓi kuɗin ka sai waya ko ka sai mota ko ka sai ka canza shadda da sauransu.
Sosai.
Ko ka ƙara aure. To ba kuɗi ne na wannan ba, kuɗi ne dama aka yi don ka tallafa kasuwancinka.
Haka ne. Dan akwai ɗajin wadda na ji ana ta faman takaddama haka a gari. A shi ya samu kuɗin, da ya tashi kawai kuɗin nan sai ɗiba ya je zuba su a gini. A yana sana'arsa ta fenti. Maimakon da kuɗin nan ya zo can a makale yake a wani guri. Nan kuma kana sana'ar fenti, maimakon ya zo ya bunƙasa harkar, a'a, sai ya kwashi wannan kuɗin ya je ya zuba a gini. To Dakta, wace shawara zaka ba irin mutane da suke da irin ƙananan sana'o'i da suka karɓi irin waɗannan kuɗaɗen ƙanana, musamman ba na kamfanoni ba?
In ka duba dama kuɗin ai na haɓa ka da ɗan ƙaramin kasuwancin, kamata in karɓi kuɗin ka haɓaka wannan kasuwancin.
Kasuwanci.
Wanda wala Allah in jarin ka 100,000 ne, ka sa mai 500,000 zai haɓaka. In baka wasa ba sai ka ga kafin ma a zo biya jarin naka kai miliyan 1 ko miliyan 2.
Gaskiya.
Ko da yaushe nakan ba da kamar misali ga wani ɗan ƙabilar Igbo wanda ya zo ya karɓa shi na Access ne ma ya karɓi miliyan 3. Da makoma muka je mai irin kamar project monitoring, kamar bibiyar me yake ciki, maga wannan miliyan 3 da ya karɓa ta zama sama da miliyan 10.
Da kyau.
Na yi farin ciki saboda yi ƙoƙarin amfani da kuɗin yadda ya kamata. Yana irin kasuwancin, ya nemi roba, irin mataccen roba, ya narka ta, ya plate na abinci da roba da cokulan roba da sauransu. To kaga a lokacin da muka je ya ɗebi ma'aikata guda shida, a cikinsu ma biyu Masu digiri ne.
Da kyau. Da kyau.
To kaga ya na farko an samu nasara ta ya ɗaya ma'aikata, yana biyan su kuɗi kuma kamar yadda ake biyan mai digiri.
an samu
To kaga ai nasara ne. A taƙaice ma cewa shi ba zai koma garin su ba, shi ya samu wajen zama. To ana samun irin wannan nasarorin, ai ba abin musamman ga irin wannan program, ai abin farin ciki.
Sosai, abin farin ciki ne, gaskiya ne. Misali wajen ɓangaren abin da ya shafi, in muka kalli bangarori da muke da su, ko in ce yanki-yanki da muke da shi na arewaci, wataƙila mace da na kudanci. Shin dakta, ya za ka kwatanta waɗannan ɓangarorin? Waɗanne ne suka fi saka kuɗaɗensu a inda ya dace kuma kuke ganin alfanu daga abin da kuka bawa waɗannan ɓangarorin?
A ba zan baka wannan amsa ba. Zan baka wannan amsa ba. Na san dai kowane ɓangare yana ƙoƙarin shi wajen tabbatar cewa mutanen sun karɓi kuɗi kuma sun yi amfani da su yadda ya kamata.
Yadda ya kamata.
Kuma yana ƙoƙarin ja mutane hankali, in ka karɓi kuɗin ka karɓa, za ka yi noman gyaɗa, to ka amfani da shi don noman gyaɗa. Kuma muna ƙoƙarin mu daidaita shiga shi wannan program ɗin a kowane ɓangare, a ce kowace jiha ta shiga daidai gwargwadon yadda ya kamata. Ba za a ce an ba wata jiha a baya ba. Muna ƙoƙarin mun daidaita wannan saboda ba ma son mu samu ƙorafe-ƙorafe na cewa wannan jihar an bata a baya ko wannan jihar ta fi waccan jiha.
To wato kana so da taka ce a abin duka, misali kamar shiya ko in ce yanki-yanki, makaddara kasan da arewa maso gabas za ta samu daidai yake da kasan da arewa ta tsakiya za ta da kuma
Wani abu mai kama da duk da ka san irin wannan ba za ka ce an samu exact, an samu daidai da daidai ba, amma ko da za a samu bambancin ba shi da yawa.
Haka ne. Mu dawo dakta ɓangaren ma'aikata. Ma'aikata an san ma'aikata ne na gwamnati, watakil su ba sa sana'a ko kuma ba su yi tunanin ma za su fara sana'ar nan ba. Shin su ma suna da damar shiga cikin wannan a cin gajiya ta ba da bashin nan, ko kuma ba mu da su a ciki?
Ai ka san shi ma'aikacin gwamnati, ina kan kundin mulkin ƙasa ne, ina ji kamar ya ba da dama ma'aikacin gwamnati zai iya yin noma ko?
Zai iya noma. Zai iya kasuwanci.
Na fi sanin na noma.
Na noma.
Noma saboda noma, mahimmancin noma.
Noma.
Noma to a matsayinka na ma'aikacin gwamnati za ka iya zuwa kai ma ka nema. Ta kai ɗan ƙasa ne, kana da account, kana da ɗan side noman ka, maybe Asabar, Lahadi ba aiki, ka zuwa gona ka je ka noma gyaɗa, wake, kifi da sauransu. To wannan ina ganin ba matsala ba ne ba a matsayinka na ma'aikaci ka nemi irin wannan bashi.
Haka ne. To dokta, mu dawo ɓangaren abin da ya shafi harka ta waɗanda suka je aka yi musu interview, mana wanda aka je aka tantance su. Wasu sun yi interview ɗin nan kusan sama da wata 6, wasu ma wata 8, har yanzu ba su ji daga gare ku ba. Shi me ya kawo wannan tsaiko?
Abin da ke faruwa, za ga yawancin bayan ka interview, suna sa ran kana gama interview ko za ka ji alert. So akwai abin da muke ce mai bayan ka gama interview za mu yi mu ma dan administrative process ɗinmu, kamar abin da ba sai da sama shi da Hausa yadda aka fahimce ba, amma dai abin da muke nufi shine za mu tantance mutum ta ɓangaren mu tabbatar cewa wannan ban Allah wanda ya nemi wannan bashin ba shi da bashi a wani bankin da baya biya. Wannan ba yana nufin cewa in kana da bashi a wani bankin ba za a baka Amma abin da zai hana a baka shine idan wannan bashin da kake da shi a bankin baka biyan shi.
ba. Za a baka ba.
To wannan tabbas zai ja ma tarnaƙi wajen samun Sannan kuma dole mu tantance cewa sunan da kake amfani da shi ya yi daidai da BVN ɗinka.
Wajen samun bashi.
Muhammad Aminu Yakasai. Shi ne akan BVN ɗin, kuma shine na approval da muke da shi.
Da ake da shi.
Da ake da shi. Sannan kuma adireshi da ka bayar, kamar na gama akwai address visitation. An tabbatar ka ce kai ɗan Yakasai ne, to ko kai ɗan Ƙofar Nasara ne, ko kai ɗan Wudil ne, to ma'aikatanmu ko agent ɗinmu sun je sun tabbatar adireshin ɗin da ka bayar, eh, a wannan adireshin kake. To da sai mun tsaya mun tantance wannan, mun tabbatar eh, wane wane.
Ya cika ƙa'idodin, sannan mu samu mai disbursement.
Na'am.
Idan report ɗinka na credit check bai fito ba, za mu iya baka ba. Ba mu sani ba, wala Allah kana da bashin da baka biya, ma mu zo mu sa kanmu cikin matsala. To sai muka ce a ba za mu baka wannan dama ba tukunna, sai mun gama tantance ka, mun tabbatar cewa baka da wani bashi da baka biya, sannan mu samu baka dama ka shiga cikin tsarin a tafi da kai.
Tantancewa. Cikin tsarin. To Dakta, ko wannan shi ya janyo zaka ga a wasu mutanen kamar na COVID-19 ɗin nan an yi musu approval, ma'ana an amince za a ba su, amma wajen sa kuɗin sai ga mutane suna ta faman dako irin har zuwa wani tsawon lokaci, wasu ma shi kenan har yanzu ya shiru.
Ok, to shi yana ɗaya daga cikin haka, kuma akwai wanda baya shi baya daga ciki.
Daga ciki. Na'am.
Kama a baka approval sai mun tantance baka da irin wannan bashin da na faɗa a sama.
Bashin. Na'am.
An kaga mutum ya samu approval, to ma'ana ya gama tsallake wannan matakin duba ko yana da loan ɗin, bashin da baya biya ya tsallake. Idan mutum yana da approval shi da cewa yana da damar ya samu wannan kuɗin, abin da za mu mai, za mu validating BVN ɗin shi dole. Mu tabbatar BVN ɗin shi daidai ne da sunan shi, sannan mu tura mai text message ya accepting.
Na'am.
In ya accepting, so mukan samu dako ɗan tarnaƙi wajen samun shi ga manema kuɗi wajen samun kuɗin shi. Na farko abin da muka fi samu shine wasu da yawansu suna da account ɗinsu, ba san account ɗinsu ƙarami ƙarami ne.
Ƙaram, na'am.
Akwai ƙaramin account wanda account ɗin ba zai ɗaukar sama da 200,000 ba.
Na'am.
Akwai wani account ɗin shi limit ɗinsu 300,000 ne. To da yawan mutane suna irin account ɗin amma ba su sani ba.
To, ba sani ba.
Dan abin da su samu 10,000, 20,000 suke sawa. To ba su taɓa ƙoƙarin sa dubu ɗari biyar ko miliyan 1 ko wataƙila da sun taɓa yin haka, maybe za a sanar da su cewa account ɗinku ba zai ɗau wannan kuɗin ba, sai kun yi upgrading.
Sun sa kuɗi mai yawa ba.
Upgrading wato sai kun ƙara ɗaga darajar wannan account ɗin.
Na'am.
Akwai tier 1 account, tier 2 account, tier 3 account. To da yawan su mutane ba sani ba. To mutum zai tura, mu tura mai kuɗi bankin shi akan su biya shi, bankin sai su ce a wannan account ɗin ba zai ɗauka ba.
Ba zai ɗauka ba.
To kuɗin sai su yi hanging a tsakanin mu da bankin shi.
Da banki.
To dole mu tsaya sai an warware sannan a samu mafita har a samu a biya mai, a samu a biya wannan kuɗin. Eh, to kaji abin da yake kawo tsaiko.
To, masu saurare, kuna da ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo mita 93.1 a zango na FM, inda muke tattaunawa da Dr. Garzali Muhammad Yakasai, a General Manager na Nasal Bank CBN. Dakta, mu ƙara dawowa ɓangaren abin da ya shafi wannan certificate. Saboda karɓar bashi ba tare da mutum ya san ina zai sa wannan kuɗi ba babban matsala ce. Kamfanoni ana ba an ware wasu santoci da za su dinga ba da training ko in ce horaswa dangane da kasuwanci da mutum yake so zai yi. Amma ban ji ka ce wannan na COVID-19 ɗin shi ma akan ba da wannan horon ba.
Eh, na COVID-19 baya buƙatar horo. Shi na COVID-19 ai kamar tallafi ne, bashi ne ake bayarwa na wucin gadi, wanda in muka ce za mu tsaya sai an tsaya training da waye, kaga dalilin da ake ba da kuɗin ba za mu kai ga cimma gaci ba, saboda abu ne maybe abu kamar wani abu ne ya samu mutum.
To, cimma.
Wannan mutum yana buƙatar magani immediately.
Haka ne, gaskiya ne.
So in ka ce za ka tsaya ka ɓata mai lokacin da zai samu kuɗin, ba lallai kuɗin ya mai amfani da yake so ba.
Kuɗi ne mai amfani ba.
Sai sa duk wayannan sai muka cire su, sai muka ce to maza maza a yi processing a bashi kuɗin shi, a maza maza a yi processing dan ya samu ya farfaɗo daga cikin raɗaɗin da ya shiga a dalilin shi COVID-19.
Na, shi wannan baya buƙatar CAC ko
Baya buƙatar training, baya buƙatar kamar wanda yake neman SME shine muke cewa yana buƙatar CAC.
CAC.
CAC ma'ana kamar certificate ne wanda company ko business ne. To wannan wanda yake neman a cikin COVID-19 akwai babban babban kuɗi, akwai ƙaramin kuɗi. Wanda yake neman babban kuɗin shine miliyan 2.5.
Haka ne. Wane kira Dakta zai yi dangane da wayar da kan mutanenmu, musamman mutane da dama za ga cewar suna yin kasuwanci amma ba su sanya za su yi su je su buɗe irin kamar kamfani da wasu duk ƙa'idoji da ake bi wanda zai ba su damar samun irin wannan bashi daga gare ku ba?
Ok, ai muna amfani da irin wannan.
Don za ga yawanci akwai mutane da dama suna da kasuwancinsu ya bunƙasa ya shahara, Amma kamfani, in ka ce akwai kamfani, ba su ma sanya za su yi kamfanin ba.
Ai za ga mun fi samun irin wannan tarnaƙin ko irin wannan matsalolin a nan arewacin Najeriya. Za ga mutum yana da kasuwanci, kasuwancin nasu ya bunƙasa, amma baya so ya ci ya buɗe mai kamfani. Kamfani, kana da kamfani zai baka dama, akwai abubuwan da dama alfanu zai baka dama ka shiga ciki. Kuma za ka dan abin da mutum ke kashewa wajen yin kamfanin ba wani abu ne mai yawa ba.
Yawa ba.
Eh, na ga yanzu ma su kamar Corporate Affairs Commission ɗin sun sa abin online. Za ka yi komai daga ɗakin ka, ka cike form ɗin, ka cike application, ka biya kuɗin, a tura ma har certificate ɗin kana zaune za a tura ma, ya zama kana da kamfanin ka. Su wanda shi ne zai baka dama ka shiga tsare-tsare na gwamnatin tarayya, na jiha, na local government, har na ma na duniya gaba ɗaya.
Haka ne. Dakta, me bambancin kuɗi da ake badawa misali na COVID-19 da wannan na manyan kamfanoni da kuma na survival fund?
Okay. Survival funds, okay.
Kuna da wata alaka?
Survival funds ba nasa ne suke handling ba.
To.
Akwai social investment office under Office of the Vice President. So su suke da wannan hurumin na gabatar da irin social investment funds. Ina ganin suna aiki tare da Federal Ministry of Humanitarian Affairs. So su suke gudanar da wannan.
Gudanar da
Mu namu COVID-19 ne. COVID-19 shi kuma don farfaɗo da mutane daga raɗin da suka shiga na COVID. Sai kuma youth investment funds, shi kuma wannan shi kuma kwana aka fara shi, yana ƙoƙarin duba ne ga samari ko kuma in ce matasa wanda shekarunsu ya faɗo tsakanin shekara 18 zuwa 35. Wanda su ma ana so an duba mun ga muna da su sun kai miliyan 100 a cikin population, kaga wajen more than 50%, sama da kashi 50 na population na ƙasar matasa ne.
Gaskiya ne.
Sai muka ce to ya kamata a tallafa matasa don su zama sun dogara da kansu, ba sai sun tsaya sun ka gama karatu ba sai ka tsaya ka fara tunanin uncle ɗinka ko auntie ɗinka ta fara neman ma aiki, ka fara bi office office da takardun ka neman aiki.
Sai an baka aiki ba. Gaskiya ne.
Sai muka ce a ga jari, in ka gama karatunka ko ma ba gama ko ma kai ba karatu kai ba, ɗan kasuwa ne, ka je ka nema, ka kafa kasuwancinka, ka biya shi ma kamar yadda ragowar tsarika Eh, kuma shi ma ba magana collateral, yadda za ka je ka nema online, ma assessment da sauransu, a tura ma ka samu kuɗin ka ci gaba da kasuwancinka, wanda mutane da yawa duk ba su irin wannan tsare-tsaren.
Su ma suka yi. Ba su Gaskiya ne, dan da dama na ga mutane wasu za su ce sun fara bin hanyoyi da ka'idojin cike wannan fom ɗin na su matasa, da sun zo wajen shekaru sun saka an sa daga shekara 18 zuwa 35. So to wannan ai mu mun haura wannan mataki.
Ai abin ma da muka yi shine, ka san BVN ɗinka yana da komai naka.
Haka ne.
Ai adireshin ka, shekarunka. Tun a farko kana sa BVN ɗinka a gurin kana sa BVN ɗinka zai dakatar da kai in ya ga shekarunka sun haura.
Komai naka zai A ina da gwada.
To ba zai baka Yawwa, na san bai baka ka ci gaba dan na tabbata ka wuce shekara 40.
Daga inda na dan gwada ɗin nan, ni ma sai na ga an dakatar da ni. Ce
To wata sun ga shekarar naka ya haura.
Ya dan haura.
Ya haura 35.
To, da yawa iri iri na.
Shekarun ka Ko da kwana ɗaya haura, to ba zai baka ci Ba zai ka ci.
Ba zai bayar ba.
Kuma yana duba misali idan ka amfana da COVID loan ko AGSMEIS, shi ma zai hana ka Eh, da dalili shine muna so mu bawa ragowar 'yan Najeriya dama wanda in ka ci gajiyar wannan to ka ba wasu gajiyar wannan.
Shi ma zai hana. Ka ba wasu masu ci gajiyar Dama yanzu nake so in ci maka to, wanda ya apply ya samu wancan yana da dama kuma ya shiga wannan?
No, muna ƙoƙarin mu hana saboda in aka ce ka haɗa ukun gaba ɗaya, to ba za ka ba wasu su ma dama su Abu ne kuɗi ne na ƙasa, to ana so kowa da kowa ya amfana, kuɗin su je ko ina da ina.
wasu dama ba.
So ina ganin yana da kyau in ka san ka nemi wannan sai ka ba wasu dama su ma su amfana.
Mafi akasarin mutane mukan ji sukan ce shi wannan loan da ake badawa ma a yanzu kusan 'yan siyasa sun yi kaka gida akan al'amura. Dakta, shin yaya abin yake? Wasu kan ce ai sai kana da kafa za ka iya samun wannan bashi.
Ok, so gaskiya ba haka ba ne ba. 'Yan siyasa ba su da control, ba su da ba za su iya canza akalar wa za a bawa wannan bashi ba. Shine gaskiyar magana. Saboda wannan kuɗi na Bankers Committee ne, musamman AGSMEIS. Bankers Committee kamar ka ce kai ne da kuɗinka. Kasuwancinka ne, kai ɗan kasuwa ne. Kaga ba wanda zai ce ga wanda nake so ka bawa ba.
Haka ne.
Yauwa, ka baya wa banki ya tafiyar ma da wannan kasuwanci. Eh, to bankin su za su duba su ga wa ya cancanta in bawa.
Kasuwancinka. A bawa.
Eh, su ɗauka su bashi. In lokacin biya ya yi, to mai bi ka ce ba mu kuɗin mu.
To, na tabbatar da cewar Dakta, duk inda nasarori suke to kuma akwai ƙalubale. Kafin mu je ga ƙalubalen, wane nasarori kuka samu daga lokacin da kuka fara wannan gagarumin aiki?
Alhamdulillah, daga kafawar bankin a shekara ta 2020 zuwa yanzu, bankin ya samu nasarori da dama. Na farko nasarorin da ya samu shine a ƙara yawan reshe-reshe na bankuna. Bankin ya fara da reshe guda 53. Cikin shekara ɗaya ko ƙasa da shekara ɗaya reshinan sun zama guda 115. Kuma a yanzu ma bai kai bai ƙasar a gwiwa ba, yana so ya ƙara reshen nasa zuwa 150 da wani abu.
Na'am.
Wanda Kano ta daga cikin wanda muke sa ran za a iya samun wasu ƙarin ressan.
Na'am.
To kaga wannan ba ƙaramin nasara ba ne ba.
Nasara ce gaskiya ne.
Nasara na biyu, an ka duba yanayin namba na mutanen da suka samu wannan tagomashin bashin,
Na'am.
yawansu. An ka duba za ga mutane sama da 500,000 sun amfana da wannan bashin cikin shekaru guda da kuma bankin.
Sun amfana. Na'am.
Wanda an ka duba kusan duk a wajen biliyan 200 da wata kusan 30 da wani abu aka fitar a COVID kaɗai.
Aka fitar.
Ban da ragowar intervention kamar su an baro wajen an ba da wajen biliyan 24, AGSMEIS an ba da wajen biliyan 80 zuwa 80 da wani abu.
Ban da raguwar. Da kyau. Na'am.
Da kaga duka kansu in ka haɗa kusan an fitar da wajen biliyan 300 da wani abu a cikin shekara guda, kaga ai ba ƙaramar nasara ba.
Da wani abu. An yi nasara gaskiya.
To kuma mutane
An samu nasara.
da muke bibiyar wanda suka amfana da wannan, mun gani a ƙasa mutane da yawa sun amfana, kuma gashi nan ya nuna cewa tabbas mutane suna amfani da shi yadda ya kamata.
Sun amfana. Da kyau.
Duk da dai ba a rasa wanda za su canja wa kuɗin akala zuwa wajen wasu kasuwancin nasu daban.
Gaskiya ne. Akala. Sosai, sosai. To, Dakta, tunda mun ji nasarori, za mu so mu ji kuma ƙalubale, kamar yadda na tabbatar da cewar ba lallai ne a ce babu ba, za a iya samu. Shin wani ƙalubale kuke fuskanta a cikin wannan yunƙuri ko in ce ƙudiri naku na ba da tallafi ga al'umma?
Ok, ƙalubale na farko da muke fama da shi yanzu, 'yan kayan
To.
Na san za ka zo ka san suwaye 'yan kayan 'Yan kayan da muke fama da su su ne akwai wasu a gefe sun sa wa sunansu ko wai sunansu agent ɗin nasu.
Kai na Na san.
Wanda mu a gwamnatance ko in ce a administratively ba mu san su ba.
Babu su.
Ba mu san su ba. Eh, mai mutum sai zo ya ce ba na kuɗi in neman ma kuɗi.
Haka ne.
Ko ba na BVN ɗinka in je in nemo ma tallafi a gwamnatin tarayya.
Tallafi.
Wanda mu ba mu san su ba. Ba mu sa kowa ya wannan agency ba.
Na'am.
In kana neman bashi kai dealing da su NIRSAL kai tsaye ba tare da ka bi ta wani ba.
Kai tsaye.
Za ga mutane sun zo sun tara mutane sun ce ku tattaro BVN ɗinku, akwai tallafi na federal government wanda kyauta ne. Wanda a gaskiya magana ba kyauta ba ne ba, bashi ne. Wanda idan ka ce za ka ba da BVN ɗinka wani ya je karɓa ku yi kashe maraba, kana can kana ta abin ka shi ya ji ya ci bashi da sunanka ne.
Ya karɓa. Haka ne.
Da sunanka ne. In an zo biya kai za ka biya.
Eh, da dama kam zaka ji, Dakta, kamar da ka faɗa, wasu kan ce mutum ya nemi bashi na 500,000, sai a ce to ka kawo BVN ɗinka ka yi waye da sauransu, a ƙarshe za a cire watakila 50,000 ko 100,000 in ka yadda. To wani lokacin sai mu ce to In dai har NIRSAL ne za su sama mutum kuɗi, ai a account ɗinka za a sa, kuma za ka ga iya adadin abin da aka baka ɗin nan. To, Dakta, waɗancan ba su da dama ko in ce wata hanya da za su iya nemowa, balantana su yi magana a cire musu wani kaso kenan.
Ai ba su da dama. In sun karɓi kuɗinka, su suka san hanyar da suke bi, amma dai mu ba ba kowa dama ya ji ya karɓi kuɗin kowa don ya nema bashi ba.
Ya neman maka bashi ba.
Bashi, kai muka sani BVN ɗinka ne a hannunmu, in lokacin biya ya kai za ka biya.
Haka ne.
So mutane sai su kula da yadda za su yi hulɗa su da 'yan kayan 'yan kayi.
Da 'yan kayan na yi.
Sannan ƙalubale na biyu da muke fuskanta shine akwai wanda muke ce musu santoci na horo.
Na'am.
Akwai wani lokacin za ka akwai santa na bogi wanda muna ƙoƙarin shi ma warware wannan matsalar.
Wannan matsalar ɗin.
Mutane su tabbata cewa sun je sun duba shafinmu, sun tabbatar su wanne ne santa da wanda muka ba su wanda muka ba su license su gudanar da wannan nan horo.
Na'am. Wanda kuka amincewa. Horon.
Kafin mutum ya je ya faɗa hannun wannan 'yan kayan na yi su kuma.
'Yan kayan na yi.
So wayannan su ne wasu daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta Ta ɓangaren tafi gudanar da harkokinmu.
Ake fuskanta. Harkokin nan. A harkar dai ƙalubale ɗin, Dakta, mu kalli ɓangaren abin da ya shafi yau mutum ya karɓi kuɗi, watakil bai sanar da iyalansa ba, yana juyawa, ta Allah ta kasance mutum ya zo ya mutu. Shin wani mataki ko kuma wani irin tsari kuka yi dangane da irin wannan?
Akwai kamar COVID, akwai life insurance ai da ka biya.
To.
A cikin cajin da aka yi ma akwai life insurance da aka ɗauka wanda in Allah ya sa ta Allah ta kasance, so yan uwan mamacin ya kamata sun rubuta a rubuce, sun je reshen mu sun bayar da sanarwa a rubuce cewa wane wane ya rasu, ga shi da nan kamar abin da bature ke ce mai death certificate, ga ranar da ya rasu, ga sanin mai unguwa, ga sanin ko ta cewa ya rasu.
Na'am. Na cewar wane ya rasu. Na'am.
To su hukumar nasa za su ɗau mataki na su duba yiwuwar su hali mai da ko mai kama da haka.
Okay.
But amma abin da nake so in sanar da mutane, idan irin wannan ta faru, a yi ƙoƙarin sanarwa da hukumar nasa da wuri, da wuri.
Hukumar nasa ɗin.
Kamar ya daidai da ka kawo wannan magana, mutane suna ɗaukar bashi ba tare da su san akwai insurance, sun biya insurance. To in ka biya inshora, in ka samu matsala a kasuwancinka, misali kana kiwon kaji, kaji suka fara rashin lafiya, suna fara rashin lafiya, kai ƙoƙarin sanar da NIRSAL da insurance company da aka zaɓan ma ko kai ka zaɓa.
Na'am. Na'am.
So za su zo su duba su tabbatar cewa wannan matsala ce ka samu na kajin ka ba su da lafiya, in akwai shawarwari da za su bayar na neman magani da kuma neman likita zai duba su da sauransu a lokacin za su yi.
Na'am. Za su yi.
Ko da a ce kajin nan sun mutu, inshora ka biya dama, dole su biya wannan immediately bayan sun mutu.
Bayan sun mutu.
Za ka sanar da su inshora ɗin. Kada ka ce za ka yi shiru sai an kwana biyu.
Sai an kwana biyu.
Ai duk abin da za ka yi, ka yi shi da shaida, evidence, kana magana da nasa, kana magana da inshora.
Haka ne.
So shine abin nan.
To, misali kamar tunda wannan misali muƙaddara cewar harkar kaji, idan muka ɗauko harkar sab da jama'a dangane da abin da ya shafi wannan harka ta ba da bashi.
Ok, to saƙon da ba wani saƙo ne ba, wanda shine saƙon da na fara da shi a farkon wannan tattauna da muke da kai. Shine mutane duk bashin da mutum zai ɗauka ya san duk bashi ne zai biya. In ka biya ka taimaka kanka, ka taimaka ƙasarka, ka taimaka wannan ka. Kuma mutane su guji faɗawa ga hannun 'yan kainayi.
Na'am.
Duk abin da mutum zai yi, ya lura da suwa da suwa yake hulɗa.
Yake yi, gaskiya ne.
Kada mutum ya zo ya karɓi BVN ɗinka ko wani mai kama da haka ya ce zai nema ma tallafi ko kuma ya ce ka bashi kuɗi, zai nawa ma tallafi, to kakka yadda da wannan. Kuma muna da kamar abin da muke cewa whistleblowing policy. Idan mutum kana da ƙorafi, abu ne na kwarmata ƙorafe-ƙorafe, za ka je shafin mu ka tura ƙorafinka, kuma za mu yi ƙoƙarin kare mutuncin kanka, kare mutuncinka, kada shi wanda kai ƙarar ya ce zai ci zarafinka.
Na'am. Kai ƙarar. Gaskiya ne.
Muna da wannan a ƙasa.
To.
Shi ne dai saƙon da zan gabatar ga masu saurare.
To alhamdulillahi, Dakta, muna matuƙar godiya da ansar goron gayyatar mu zuwa wannan tattaunawa dangane da wannan al'amari na bashi da yake shigewa mutane kai. Dakta, muna godiya, Ubangiji Allah ya sauke ka lafiya.
To ni ma na gode ƙwarai.
A masaurare, duka-duka a nan za mu gimtse wannan shiri. A madadin hukumar Arewa Rediyo da ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Gali El Abdullah Dizar tare da abokin aiki Bashir Sarki wanda muka ja ragama wannan shiri, sai kuma manajan shirye-shirye Shehu Bala Kabara, Dakta tare da jama'arsa da suka yi masa rakiya, duka muna muku fatan alkhairi, fatan Allah ya sauke ku lafiya. Masaurare.